Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falastina da Yahudawa a karo na 295. A wannan karan za mu tattauna game da fargabar dawowar yaƙi tsakanin Hezbollah da sojojin Isra'ila sakamakon karya alkawari da Isra'ila ta yi bayan shuɗewar kwanaki 60 waɗanda aka cimma matsaya akan cewa bayan an tsagaita wuta sojojinta za su yi kwanaki 60 a kudancin Lebanon gabanin su janye. Ƙarshe Isra'ila ta yi watsi da hakan, inda daga ofishin Benjamin Netanyahu aka fito da sanarwar cewa Isra'ila ba za ta janye sojojinta yanzu ba. Me suke nufi da rashin janye sojoji? Wai fa a cewar su sun yi haka ne da nufin taimakawa sojojin Lebanon wai su ƙara samun tasiri da kafuwa a yankin don kada su tafi kuma ba su yi ƙarfi a yankin ba. Sai dai akwai wata a ƙasa, akwai wata mummunar manufa ta ƙoƙarin dawo da wannan yaƙi da kakkaɓe dakarun Hezbollah, kamar yadda wannan shine abin da suka yi a yankin Jenin da ke yammacin gaɓar tekun Jordan. Kamar da za mu ji komai filla-filla tare da tarjamar maganar Na'im Qasim, shugaban Hezbollah, inda ya fito yi maganganu masu kaushi akan abin da Isra'ila ta yi da faɗin matsayin Hezbollah na cewa a shirye take da za ta iya kuma wannan yaƙi matuƙar Isra'ila ba ta janye ba. Wace maƙarƙashiya Amurka, Faransa, Ingila da sauran ƙasashen Turai suke shiryawa domin ƙara hargitsa Gabas ta Tsakiya domin ganin an da wannan yaƙi don ƙwacewa Larabawan Gabas ta Tsakiya yankunansu? Duka za mu ji daga bakin Na'im Qasim tare da maganganu masu muhimmanci wanda ya yi a cikin wata zantawa da aka yi da shi, ko mace ganawa ta talabijin mai kimanin awa 40 da wani abu, inda muka yanko muku ɗan abin da ba a rasa ba a cikin gaɓar da tafi muhimmanci saboda tsayin jawabinsa. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Abubuwan da suka biyo baya bayan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Hezbollah da Isra'ila da abubuwan da suke biyo baya bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da fara aiwatar da hakan tsakanin Isra'ila da Hamas abubuwa ne da suke ba da amsa game da manufofin Isra'ila na yin yaudara tare da ƙoƙarin ganin bayan waɗannan Larabawan a Gabas ta Tsakiya. Wato murɗe-murɗe ne Isra'ila ke yi ta ko'ina sai an ƙirƙiro abin da ƙarshe zai dawo da wannan yaƙin bayan an ce an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Misali, a cikin shirin da ya gabata mun yi tsokaci game da yadda Isra'ila take ci gaba da kai hare-hare a wasu yankuna na yammacin gaɓar tekun Jordan bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma. An gama da can sai ta koma nan da ikirarin cewa tana so ta karya tasirin mayaka a can ko kuma da nufin samar da tsaro akan iyakokinta don kada a mamaye ta. Inda cikin shirin muka bayyana cewa manufar Isra'ila shine dawo da wannan yaƙin bisa makirci. Haka zalika manufar Isra'ila din shine hana biyan buƙatar Falastinawa na kafa ƙasar Falastinu tare da ƙoƙarin faɗaɗa cin tazara na yankunan Falastinawa, kamar da suka fitar da map wacce take kunshe da wasu yankuna na Falastinawa da sun haɗa da yammacin gaɓar tekun Jordan. Idan suka yi haka, na ɗaya sun hana Falastinawa buƙatar su ta biya, na biyu sun rikita lissafin Hamas, ko dai su zo su taimaka waɗannan waɗanda ake yaƙi da su a nan, wannan zai sa a ce sun karya yarjejeniya, ko kuma su shiru su ƙyale sai a ci gaba da yi musu ɗauki ɗaiɗai, kaga buƙatar Isra'ila ta biya. To irin wannan ce take faruwa tsakanin su da wato al'ummar Lebanon, wanda a halin da ake ciki yanzu Na'im Qasim, jagora na Hezbollah, ya bayyana cewa tun bayan da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, Isra'ila ta karya wannan yarjejeniya sau ɗaiɗai har sau 1,350, sau 1,350, wanda hakan yake ƙarfafar buƙatuwar al'ummar Lebanon ga Hezbollah, kamar yadda ya bayyana a cikin hirar da aka yi da shi ta kusan awa ɗaya, za a ce minti 40 da ɗoriya, kusan kimanin awa ɗaya. A matsayin da aka cimma, Isra'ila za ta janye sojojinta bayan kwanaki 60 a lokacin da aka tsagaita wuta tsakanin Hezbollah da Isra'ila. In za ku iya tunawa, a cikin shirye-shiryen mun bayyana cewa daga cikin abubuwan da aka cimma na dakatar da wannan yaƙi shine Isra'ila za ta daina kai hare-hare a yankunan da take kaiwa a yankin kudancin Lebanon, ƙauyukan da take kai hari, kamar da su ma Hezbollah za su daina kaiwa sojojin ta farmaki a inda suke, tare da cimma matsaya akan cewa sojojin Isra'ila za su ci gaba da zama a sansanin su inda suke har zuwa wato kimanin watanni 2, kwanaki 60 cif cif. To amma kuma ƙarshe bayan cimma waɗannan kwanaki 60 sai gashi Isra'ila ɗin ta shelanta a hukumance, kamar da sanarwa ta fito daga ofishin Benjamin Netanyahu cewa ba za su janye ba kwata-kwata.
Daga wannan yanki a yanzu. Suna da wato wasu ayyuka da basu kammala ba, a cewar su, wai ba ma a gama cimma wannan zartar da wannan yarjejeniya ba, da haka ba za su janye sojojin su yanzu. Wannan shine abin da suka faɗa, ba a gama zartar da waccan yarjejeniya ba, don haka suna neman a ƙara kwanakin. Haka zalika ta ƙarƙashin ƙasa, kamar da jawaban Na'im Qasim suka nuna, ya nuna cewa Amurka na bibiyar wasu daga cikin jami'an Lebanon akan a ƙarawa Isra'ila kwanaki su ci gaba da zama a wannan yanki har zuwa 28 ga watan Fabrairu, wanda haka yake nufin cewa akwai wata manufa a ƙasa, akwai abin da suke so su cimma, duk da yake suna bayyana hakan da manufar ko dai tsaro cikakke ko kuma a'a da manufar ainihin wato ƙara taimakawa su wato sojojin Lebanon akan su ƙara samun kafuwa a yankin da wato Hezbollah suka mamaye. Wannan mun ambace shi a lokacin da aka cimma matsaya. Isra'ila ta kafa hujja akan ba za ta janye sojojinta ba kawai wai da nufin ta taimakawa sojojin Lebanon. Wai idan ta janye, ai Hezbollah ne za su ci gaba da iko da waɗannan yankuna, da haka za su ci gaba da zama har zuwa kwanaki 60, har wato kamar suna taya sojojin Lebanon aiki har sojojin Lebanon su kankama a yankin, ya so sai su janye. Wannan duka yana cikin hujjojin da suke kawo na ƙarya na yaudara. Amma bayanin da Avichay Adraee, mai magana da yawun sojojin Isra'ila da harshen Larabci, ya faɗa ya ƙaryata abin da suke nufi. Ma'ana shi ma ya faɗa hakan cewa nufin taimakawa sojojin Lebanon ne, amma kuma ya fito fili ya bayyana abin da suke ɓoyewa shine ba za su janye ba har sai sun ga bayan Hezbollah daga wannan yanki. Bari mu saurari wani ɓangare na maganar Avichay Adraee wadda gidan talabijin ɗin Al-Arabiya suka sanya.
الدفاع الإسرائيلي منتشرا في مواقع مختلفة من جنوب لبنان وفقا لاتفاق وقف إطلاق النار، وذلك بهدف تمكين انتشار فعال للجيش اللبناني تدريجيا وتفكيك وإبعاد حزب الله الإرهابي بعناصره وبنيته التحتية من جنوب لبنان وعدم السماح له بالعودة.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka Avichay Adraee ya faɗa cewa wato waɗannan dakaru nasu suna nan, ba za su janye su ba har sun cimma manufofin su biyu. Manufa ta farko a cewarsa shine karfafar wato tasirin sojojin Lebanon a yankin da Hezbollah suka mamaye, wato kudancin Lebanon. Sai manufa ta biyu shine ganin bayan Hezbollah kada su dawo. Cewarsa har sai sun kakkaɓe Hezbollah ko sun ga bayan su ta yadda ba za su ƙara dawowa ba. Wannan shine jigo na manufarsu, wanda kaɗe Hezbollah daga wannan yanki ba wai tsaro ne ga su a Labanawa ba, ba kuma taimako ne ga ita gwamnatin Lebanon ba. A'a, ba haka bane. A'a, wata manufa ce ta karɓe makami daga hannun duk wanda zai ce zai kwaci 'yancin al'ummar Lebanon. Kamar yadda adawarsu da Hamas ba adawa ce ta ƙin jinin Hamas a matsayinsu na wasu mutane da suke gwagwarmaya akan wani abu ba, sai dan kasancewarsu masu gwagwarmaya kwatar 'yancin abin da Isra'ila ta ƙwace wa Falasɗinawa. To yayin da su al'ummar Falasɗinawa ɗin suka san haka, da su Labanawa suka san cewa waɗannan 'yan gwagwarmayar ta tasu suke, kuma ana so a gabayansu ne dan su a cin musu, a hana su 'yancin su, wata rana Isra'ila ta zo ta kore su ta ce ƙasarsu ba tasu ba ce, sai suka mara waɗannan 'yan gwagwarmaya baya ta yadda za ka fahimci cewa kansu a haɗe yake, sai dai in kashe su za a yi a kashe su tare. Abin da ya faru a Gaza shine abin da yake ba da hasken zai faru a Lebanon matuƙar Isra'ila ta ce za ta yi kutse a cikin ƙasar. Za ku fahimci hakan a cikin jawaban Na'im Qasim waɗanda suke ishara da jajircewar al'ummar Lebanon, kai har da shi kansa shugaban ƙasar, cewa kansu a haɗe yake. Duk da yake ana iya fassara maganin Na'im Qasim da fassarori da dama. Fassara ta farko, gabanin mu saka muku tarjamar wani ɓangare na maganarsa, dan ba za mu iya kawo muku tarjamar maganar ta shafi awa ɗaya ba, ba za mu ɗauko wani ɓangare mu ainihin mu yi tarjama a kai. Maganganunsa suna ishara da abubuwa da yawan gaske. Ana iya kallon su a matsayin maganganu ne na siyasa, yadda za a je na kambama ita kanta gwamnatin Lebanon da yaban shugaban ƙasar da kuma yaban al'ummar cewa ba za su taɓa miƙa wuya ba, ba za su taɓa biyan buƙatun Amurka ba. Ana iya kallon haka a matsayin siyasa ce ta ziga shugaban ƙasa kada ya amince da buƙatar Isra'ila. Wacce buƙata ce? Shine buƙatar da Amurka ta je da ita ta ƙarƙashin ƙasa cewa Lebanon ɗin ta amince a ƙarawa Isra'ila kwanaki su ƙara aƙalla wata guda, wanda wannan wata gudan Allah kaɗai san irin maƙarƙashiyar da za a shirya. Allah kaɗai san mutanen da ake so a kashe a waɗannan kwanakin. To wanda Allah siyasa za ta iya sa Na'im Qasim waɗannan maganganu don ya sa su ya ƙarfafa gwiwar su kada su amince. Na biyu, ta yiwu akwai haɗin baki tsakaninsa da ita kanta gwamnatin Lebanon ɗin, shugaban ƙasar Lebanon ɗin, cewa su fito Hezbollah su nuna su yi waɗannan maganganu don su ainihin nuna fa Amurka cewa buƙatar ta ba za ta biya ba, ba za su taɓa marawa Isra'ila baya akan ta ga bayan Hezbollah ba.
Ta iya akwai haɗin baki a tsakaninsu, musamman a ƙarshen zancensa ya ambaci cewa da hannunsu aka kafa wannan gwamnati, ba dan Hezbollah ta amince ta mara musu baya ba, da shi kansa shugaban ƙasar Lebanon na yanzu Joseph da bai zama shugaban ƙasa ba. Tare da bai ci nasara ba na a tsaye da shi, da hannunsu 'yan majalisu suka tsaya aka tsaye da shi a matsayin shugaban ƙasar Lebanon. Wannan yana ishara da cewa akwai haɗin baki tsakaninsu. To idan ku ta tabbata akwai haɗin baki tsakaninsu, wannan yana rusa dukkan mafarkin da Isra'ila take na za ta iya ganin bayan Hezbollah da hannun sojoji na Lebanon ko da hannun fararen hula na ƙasar ta Lebanon. Allahumma illa ko kuma su yi nasara ta hanyar amfani da munafukan cikinsu, saboda kullum da ɗan gari akan ci gari, ko ba a rasa munafiki a cikin kowace. Abin da yake karfafar abin da muka ambata muku cewa Isra'ila tana so ta ƙwace kudancin Lebanon ne gaba ɗaya. In ta kashe Hezbollah ta ga bayan su, to sai ta ƙwace waɗannan yankuna, ta ce mallakinta ne, ta hana Falasɗinawa ɗin a Lebanon, gwamnatin Lebanon mallaka waɗannan yankuna. Daga zarar ta ƙwace kudancin Lebanon, sai ta dawo kuma ta ƙwace arewacin Lebanon, sai ta ƙwace kowane yanki na Lebanon, ta ce nata ne, ta kore su, ta ce dama yankin su ne. Abin da yake ƙarfafa haka shine mai magana da yawan sojojin Isra'ila ya yada wata map wacce take kunshe da ƙauyuka 66 da ke kudancin Lebanon, wanda waɗannan ƙauyuka an ce mafi yawan mazauna yankin 'yan Shi'a ne da suke marawa Hezbollah baya. Adadin su ya kai kimanin mutum 130,000. Faɗin yankin ya kai wato murabba'in square kilomita 500. To Hezbollah, Isra'ila ta shigar da waɗannan yankuna da Hezbollah suke a cikin map ɗinsu, wanda hankali ba zai ɗauka ba cewa Isra'ila duk ta yi ne domin ta shigar da su cikin map ɗinsu ne don tana so bayan ta kakkaɓe Hezbollah ta dawo da ikon su ƙarƙashin gwamnatin Lebanon. Ba zai yiwu a ce haka ba. Kai kana gani ka san cewa wata manufa ce ta ƙwace Lebanon ta zama ƙarƙashin ikonta. Da haka ita gwamnatin Lebanon ɗin ba munafuka ba mahaukaciya ba ce, kamar yadda su kansu sauran mahukuntan ƙasar ba mahaukata ba ne, sun san abin da ƙasashen Turai ma suke shirya musu. Da haka ba za su taɓa amincewa da wannan zagon ƙasar ba. Shine haƙiƙanin abin da Na'im Qasim ya faɗa a cikin maganganunsa. Bari mu ji tarjamar maganganun Na'im Qasim domin tabbatar da abin da muka ambata.
المعني الوحيد والأساس في مواجهة هذه الفترة في مواجهة إسرائيل. كثيرون من السياديين لم ينتقدوا، يعني ما سمعنا خلال 60 يوم.
Yake cewa da yawa daga cikin masu shugabanci ba su yi magana kan karya yarjejeniyar da Isra'ila take yi ba a cikin kwanaki 60 ɗin nan, tare da muna jin surutansu kan abubuwan da suke faruwa wanda ya shafi ƙasar Amurka da wanda ya shafi ƙasar maƙiyan Lebanon Isra'ila. Lamarinsu akwai ban mamaki sosai da sosai. Lebanon ɗin nan tamu ce, tasu ce, ƙasar mu ce baki ɗaya. Amma ba a ji su suna ɗaga murya suna kiran Amurka game da keta yarjejeniya da Isra'ila take yi ba. Wani zai yi tambaya ya ce, to ku Hezbollah wani mataki kuka ɗauka, me kuka aikata? Amsa, abin da ya faru yana tabbatar da buƙatar Lebanon ga 'yan gwagwarmayar Hezbollah, domin Hezbollah ita ce ta kori Isra'ila, ba siyasa ce ta kore su ba. Don haka Lebanon tana buƙatar Hezbollah domin ita ce za ta sha gaban maƙiyanmu Isra'ilawa. Na huɗu, an yi mana zagon ƙasa. An yi mana zagon ƙasa har a lokacin da muke yaƙi. Mafi yawan wannan zagon ƙasar an shiryo shi ne daga cikin gida, yayin da wani kuma ya kasance ne daga waje. Suna cewa an rusa mu, wace irin riba za ku ci idan kun juyar da nasarorinmu zuwa rashin nasara? Kuna cewa an ga bayan Hezbollah, an ga bayan jam'iyyar siyasa ta Amal. Kuna cewa don haka ƙarfi da ikon 'yan gwagwarmaya ba zai ɗore ba, za su yi asarar komai. Sai gashi ta bayyana cewa dukkan abin da suke buri bai tabbata ba. Ba su bar wata kafar sadarwa ko wata kafar yaɗa labarai ko wasu masu fashin baki ko wasu 'yan jaridu ba, sai da suka ɗauki kwangilarsu a kan su mayar da hankali kan yaɗa cewa an rusa mu Hezbollah. Sun yi haka ne don su sanyaya gwiwar al'ummarmu, da haka ina sanar da ku cewa haƙar ku bata cimma ruwa ba. Hezbollah su ne suka yi nasara kuma za su yi ta yin nasara har abadan abada. Lokacin da aka tsagaita wuta, Hezbollah ce ta yi nasara domin kuwa ita ce ta hana maƙiya cimma manufofinsu. Hezbollah ce ta yi nasara da fararen hula suka koma gidajensu tun da asuba bayan tsagaita wuta a ranar 27 har zuwa yanzu 'yan gwagwarmaya na ci gaba da samun nasara. Hezbollah ta ci nasara, fararen hula na koma gidajensu duk da rashin janyewar sojojin Isra'ila. Fararen hula suna yin gaba da gaba da su. Kuna ganin mutane na ta koma matsugunansu. Mace da lulluɓanta za ta tsaya a gaban tankar yaƙi tana ƙalubalantar su. Shin ba ku gani ba yanda maza da mata ke fitowa cikin aminci ɗauke da yaransu ba sa jin tsoro? Duk irin makircin da Amurka da Isra'ila suke yi, duk da barazanar da ake yi musu da kashe su da ake ƙoƙarin yi, dole ne sai Isra'ila ta fita daga ƙasar mu Da take mamaye. Akwai abin gani mai kyau irin ganin yadda sojojin Lebanon da al'ummar Lebanon 'yan gwagwarmaya ke yin aiki tare na shan gaban Isra'ila. 'Yan uku kenan, sojojin Lebanon da al'ummar Lebanon da kuma 'yan gwagwarmayar Lebanon wato Hezbollah za su ga bayan 'yan mamaya insha Allahu ta'ala. Na biyar, me ke akwai bayan karewar lokacin da aka sanya sojojin Isra'ila za su janye? Tilas ne sojojin Isra'ila su janye, dole ne Isra'ila ta tafi bayan karewar kwanaki 60. Ba za mu taɓa karɓar kowane irin uzuri ba na ƙara ko da minti ɗaya ko yini ɗaya. Sam ba mu yarda da ƙara kwanaki ba. Kuma bayanai sun zo mana cewa Amurkawa sun kira wasu daga cikin jami'an gwamnatin Lebanon suka bijiro musu da buƙatar amincewa da a ƙara tsawaita kwanakin kasancewar sojojin Isra'ila a kudancin Lebanon har zuwa ranar 28 ga watan Fabrairu, sannan Isra'ila ta janye sojojinta. Sai jami'an Lebanon suka ba su amsa da cewa mun ƙi. Da haka muna da tabbas ɗin cewa mai girma shugaban ƙasa Joseph Aoun, wato Joseph Aoun, ba zai yiwu ba ya baiwa Isra'ila ko da riba ɗaya tal. Ku duba lokacin da mutane suka fara koma mahallinsu a kudancin Lebanon. Shi ne baiwa sojoji umarnin su kasance tare da su, ya yi musu murna, ya ƙarfafa musu gwiwa. To ta ina ne Amurka za ta sa ran cimma manufarta cewa zai ƙara tsawaita kwanakin janyewar Isra'ila da ta'addancin da take yi bisa hukuncinsa? Yaushe kuke zato zai aikata haka? Kai babu wani ɗan Lebanon tun daga kan shugaban gwagwarmaya Nabih Berri da shugaba Miƙati wanda ya yi ƙoƙarin da ya yi a wannan fagen. Babu wani ɗan Lebanon da zai yiwu ya amince da su ƙara ko da minti ɗaya. Tilas ne sai Isra'ila ta fita. Wannan wajibinta ne da wajibin Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk barazana da tsoratarwa da za su yi domin wanzar da 'yan mamaya, duk wasu dalilai da za su sa su yi jinkirin janye sojojin Isra'ila, Amurka da Faransa da Isra'ila su ne suke kitsa hakan. Tabbas matsayar shugaban ƙasar Faransa mai kyau ce yayin da ya nemi Isra'ila da ta kiyaye dokokin yarjejeniyar tsagaita wuta. Amma matsayar da Amurka ta ɗauka ta yi muni sosai, cewa tana son kawo mana uzurin jinkirta janyewar sojojin Isra'ila. Me suke nema daga gare mu? Suna neman mu amince da tsawaita ta'addancin su? Shin wannan abin da hankali zai ɗauka ne? Ku je dai ku nemi mutanen da su ne karnukan farautar ku waɗanda za su iya karɓar buƙatun ku, amma wannan al'ummar tamu jaruma ba zai yiwu ta karɓa ba. Ci gaba da kasancewar 'yan mamaya a ƙasar mu ta'addanci ne ga shugabancin gwamnatin ƙasar Lebanon. Kuma ina gaya muku baki ɗaya cewa waɗanda haƙƙi na shan gaban 'yan gwagwarmaya yake a kansu al'ummomi guda uku ne. Na ɗaya gwamnati, na biyu 'yan gwagwarmaya wato Hezbollah, na uku dukkan 'yan ƙasa al'ummar Lebanon. Kowannensu yana ba da gudunmawa domin tunkarar 'yan mamayar nan. Wasu suna tambaya cewa mecece matsayar Hezbollah? Hakika a nan na rubuta layi biyu waɗanda su ne jigo na matsayarmu. Muna gaban 'yan mamaya suna ta'addanci kuma sun ƙi su janye, kuma 'yan gwagwarmaya suna da haƙƙi na su aikata abin da suka ga ya dace a lokacin da ya dace na fuskantar 'yan mamaya. Wannan ita ce wasiƙar mu ga kowa da kowa, kowa ya fahimci abin da ya ga dama. Daga nan gurin Na'im Qasim sai tsokaci game da gwamnatin ƙasar Lebanon cewa da hannunsa aka zaɓi Joseph Aoun a matsayin shugaban ƙasar Lebanon, ba dan su ba da bai zama shugaban ƙasa ba, da amincewarsu ne tun lokacin ana yaƙi hakan ta kasance. Idan mun fahimci maganganun Na'im Qasim daga ƙarshe shine matsayin Hezbollah shine a kowane lokaci suna iya kai farmaki akan sojojin Isra'ila idan ba su janye ba bisa yarjejeniyar da aka cimma. Wallahu ta'ala a'lam. To yan masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da muka nakalto muku, muka takaito daga maganar Na'im Qasim wacce ta kai kusan kimanin awa ɗaya. Kuma daga nan kun fahimci manufar Isra'ila na yunkurin sake dawo da yaƙi tsakaninta da Hezbollah. Abin tambaya, me yasa ma Isra'ila take so ta sake dawo da yaƙi tsakaninta da Hezbollah? Suke kirarin kakkaɓe Hamas a Hezbollah a wannan lokacin. Ba su yi wannan mafarkin a baya ba sai a wannan lokacin, bayan an tsagaita wuta a Gaza, bayan kuma an kifar da gwamnatin Basharul Assad. Dole akwai alamar tambaya, me yasa Isra'ila sai a wannan lokacin ta bujuro da wannan buƙatar? Sannan kuma bayan shuɗewar kwanakin da aka ɗiba su za su janye sojojinsu. Amsar anan shine, na ɗaya dai, tun gabanin haka cikin wannan kwanaki 60 da aka ɗiba an so aka kaɓe Hezbollah da jagororinta, amma ba a yi nasara ba. Hakan ce ta sa aka yi ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta har sau 1350. To da ba a yi nasara ba ake nema a ƙara kwanakin. In an ƙara a cikin waɗannan kwanakin watakila a ci nasara. Na biyu, sun ganimanci kifar da Basharul Assad, wanda nan ne mashigar da Hezbollah suke samun makamai kamar da suka faɗi da kansu. Kamar da a kullum uwar gijiyar Hezbollah Iran take kokantawa da babbar asarar da suka tafka na rasa wato Basharul Assad. Faɗuwar Siriya a wajen Iran ba ƙaramar bulala bace, ba ƙaramar musiba bace. Domin kuwa duka waɗannan yaƙe-yaƙe da ake yi tsakanin Hezbollah da Isra'ila, Kowa riga yana da masaniya cewa wato Syria tana taka rawar gani wajen karfafar Hezbollah, kuma nan ce bodar da ake shigo musu da makamai, kamar da mun sha magana akan wannan a baya. Da haka Isra'ila ta ganimanci wannan, tana ganin cewa in ta yaƙi da Hezbollah a yanzu a karo na biyu, to Hezbollah ba ta da hanyar samun waɗancan makamai, musamman waɗanda suka rage an lalata su. Sai dai ta iya yiwuwa kuma Hezbollah ɗin sun kwashe makamai da dama ta ƙarƙashin ƙasa, musamman an ce na taɓa gabatar muku da shiri a baya cewa an yi na rige-rige tsakanin Isra'ila da Hezbollah wajen kaiwa ga manyan makaman Basharul Assad waɗanda suke a wato kudanci na Syria, waɗanda muka yi magana a kansu a baya, wanda su ne waɗanda ainihin ta dinga lalata, aka ce tana lalata ne don kada su faɗa hannun 'yan tawaye waɗanda suka kafa gwamnati, su Abu Muhammad al-Julani. Kuma muka sake cewa akwai hangen cewa Isra'ila na yi don kada makaman su faɗa hannun Hezbollah, domin a lokacin Hezbollah ɗin suna ciki suna ƙoƙarin kwashe waɗannan makamai. Ta yiwu abin da Isra'ila bata sani ba sun kwashe. Da haka Isra'ila na ganin in ta yaƙi da su yanzu za ta iya ƙarar da makamansu ta kuma kakkaɓe su. Shi yasa take lasar takobi na take ƙoƙarin ta da wannan yaƙi a wannan lokacin. Domin nuna wa Isra'ila akasin abin da take mafarki, Hezbollah sun fito da sojojinsu, domin ana zaton an raunata su, sai gashi sojojinsu sun bayyana akan titin Lebanon suna wato yin fareti, wanda hakan ya nuna suna nan da ƙarfin su da makamansu, ba a raunata su ba kamar yadda ake faɗi, kamar yadda Na'im Qasim ya faɗa, duka ƙaryayyaki ne ake yaɗawa don a karya ƙarfin ma'anarsu a zakatan mutane. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ita ce dama ta biyu da suka yi amfani da ita, shine kifewar gwamnatin Bashar al-Assad. Kamar da muka ce, dama ta farko sun so su yi amfani da damar kwanaki 60 da aka ƙara bayan yarjejeniyar tsagaita wuta don saka bayan su. Dama ta biyu shine sun yi amfani da damar da suka samu da an sun katse hanyar da Hezbollah suke samun makamai. Sai kuma dama ta uku shine tsagaita wuta a Gaza. Ita ma wata dama ce da suka yi amfani da ita. Suna da masaniyar akwai taimakekeniya tsakanin al'ummomin guda biyu. To yanzu idan aka ce kamar da suka yi a can tsakanin Hezbollah da mayaƙan Jenin, to haka suke so su yi tsakanin Hezbollah da waɗannan. Can sun je suna yakar mayaƙan Jenin, ko dai Hamas su ce za su zo su shiga musu ta ƙarƙashin ƙasa a ce sun kai yarjejeniya, ko su ƙyale su su yi musu ɗauki daidai. Haka zalika tsakanin su ma da Hezbollah haka ne. Ta yanda idan yaƙin ya barke, babu wata dama da za ta sa Hamas su zo su ce za su taimaka, kamar yadda Hezbollah kuma suka taimaka musu a baya, domin suna sa hannu za a ce sun karya yarjejeniyar tsagaita wuta. Sun karya yarjejeniyar tsagaita wuta. To kaga sun ga sun samu wata dama ta rage wasu hanyoyi da ainihin wato da Hezbollah za su iya samun taimako, za su iya samun madadi. Wannan yana cikin abin da Na'im Qasim ya faɗa na tonon asiri tun da jimawa akan Isra'ila, cewa mutane ne da suke amfani da dama. Duk lokacin da suka samu wata dama za su yi amfani da ita. Da haka waɗannan damammaki Isra'ila suke so su dama domin ganin bayan Hezbollah. To amma dai mun ji irin tanadin da su Hezbollah suka yi da irin maganganun da suke faɗi. Wala Allah za a iya cin musu ne kaɗai idan an samu munafici daga cikin gida. Kuma ga dukkan alamu gwamnatin Lebanon ba za ta miƙa musu su ba, ba za ta miƙa musu wuya akan bukatunsu domin kakkaɓe Hezbollah ba. Wannan shine takaitaccen bayani akan wannan rikici wanda ya janyo cece-kuce aka tashi da shi a yau ɗin nan. Shin hakan ba zai dawo da yaƙi tsakanin Hezbollah da Isra'ila ba? Maganganu sun yawaita, kuma waɗannan su ne abubuwan da suka wakana suka bayyana a fili. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.